Wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan dare, zan yi muku cikakken bayani akan yacce za ku yi amfani da Trenchy Scanner Bot. Wannan Trenchy Scanner Bot ɗin an gina ta ne akan Solana blockchain, wanda mai mutum zai yi amfani da ita ya yi analysis akan coins da ake ƙirƙirar su akan pump.fun. Duk da dai na san yanzu kamar trending ya koma kan BNB, za ku so a ce a ringa kawo muku scanners da suke kan BNB. To insha Allahu a cikin karatun da za mu yi a cikin wannan satin, zan kawo muku scanners wanda bot bot ne wanda za ku ringa amfani da su akan wannan ka ji su da suna akan Binance Smart Chain. Da farko abin da aka yi, idan ka zo ka shiga cikin Telegram, abin da aka fara yi, za ka fara yin searching ɗin Trenchy, Trenchy, ka gani haka, ka gan shi nan Trenchy, ka gan shi nan Trenchy Scanner Bot. To sai ka shiga haka. Idan ka shiga haka, abin da aka fara yi, za ka kwafo contract address. Yanzu bara mu ɗauki wannan tokens ɗin, wannan Digi Friends ɗin nan, bara mu kwafa. Idan muka kwafi contract address ɗin, ok, za mu tafi cikin scanners ɗin mu yi pasting ɗin shi. Zai yi mana generating tun daga kan market cap, dev, liquidity, early buyers, snipers, bundles da X da komai. Iya ita wannan scanners ta ishe ka a ce ka yi analysis ba tare da mai ka je cikin wani Telegram bot ɗin ba. Yanzu ga shi automated report da ta yi mana generating, ga shi nan. Yanzu na farko nan gun ga shi "Reporting from the trenches 4" ko sunan, ga signing ɗin coins ɗin. Sannan me nan, wannan shine me smart contract ɗin, wannan contract address da aka yi minting ɗin shi a kai. Sannan wannan shine sunan shi, alama kamar maganin nan yana nufin an yi ƙirƙire shi ne a pump.fun. Sannan sakan ɗaya da ya wuce an yi scanning ɗinsa sau biyar ko. Sannan freeze, aka ce revoke. Abin da ake nufi da revoke, ba zai taɓa yiwuwa a ce ka yi freezing ɗin wata wallet ba, ko kuma wani whales wanda mai kamar ya siyi wannan tokens ɗin da yawa ka hana shi siyarwa. Sai ga shi mint, aka ce shi ma revoke, ba zai yiwu a ce ka yi mai an kuma yin minting ɗin wani additional ba bacin wannan 1 billion ɗin da aka yi minting. Sai kuma nan gurin gashi aka sa liquidity, aka yi alamar wuta, ana nufin 100% na wannan liquidity ɗin an riga da an yi burning ɗinsa, ba zai taɓa yiwuwa a ce a zare wannan liquidity ɗin ba. On DEX, aka ce a kasuwar DEXs aka yi burning ɗin shi. Sannan sai age, aka ce age ɗin shi awa 1 ne da minti 48 ko. Sai kuma nan gurin holders mutum 199. Sai kuma top holders aka ce suna riƙe da mai 47.73%. Kaga in aka ce top holders suna riƙe da 47%, kaga ya yi yawa kenan. Sai kuma gashi nan, idan kana so ka ga chart ɗin shi, ko kuma kana so ka ga website, ko kuma kana so ka ga X ɗin shi a DEX Screener ko. Sai kuma nan gurin aka ce MC. MC yana nufin market capitalization kenan, yana da market cap na dala 60,000. Sai kuma me wannan market data, ana nufin abin da ya shafi volume kenan. Sannan buy, a sakan ɗaya da ya wuce an samu ba minti 5 kai da ya wuce, 5 minute ko minti, wannan yana bayani ne akan minti 5. Minti 5 da ya wuce ko mutum ɗaya bai siya ba, sannan an samu mutum tara sun siyar. Sannan a minti 5 ɗin nan an samu volume na dala 773. Sannan a minti 5 ɗin nan an samu canji na farashi na minus 10. Kaga sai aka yi alamar me yayi ƙasa, down trend, down trend ko. Sai kuma a awa ɗaya aka ce buyers mutum 220 ne, sales kuma mutum 186, wanda wannan alamar green ɗin yana nuna kenan buyers sun fi sellers. Sai volume dala 36,760 da sittin. Sai kuma changes shine an samu 28% aka samu, sai aka yi alamar ɗagawa ko. Sai kuma aka ce wajen buyers 24 hours mutum 70, mutum 769 ne, sales kuma mutum ɗari shida Da 74 wanda ya yi alamar good, wanda volume ɗin dala 123,000 ne. Sai kuma changes minus 30 kenan. Sai profile. Profile yana nufin yaushe suka biya kuɗin DEX Screener. Sannan kuma me an sa shi a ads, irin wannan tallatawar, ko kuma CTO ne. Sai aka ce last paid, ran 8 ga wata aka biya kuɗin DEX, ran 8 ga wata, ran 8 ga wata aka biya 2025. Sai ads, ba a sa shi a ad ba. Sai CTO kuma ba CTO ba. Sai kuma nan gurin comment ne akan abin da yake faruwa da bond da dev. Aka ce dev bundle large amount at a launch. Lokacin da dev ɗin ya ƙirƙiri wannan coins ɗin, ya yi bundles ɗin amount mai yawa. Kaga wannan kamar gaya maka ake yi ka tsaya fa ka kula, akwai matsala. Dev ya yi bundles ɗin amount mai yawa ko? To ka tsaya ka kula, ka tsaya ka kula. Shi sa wannan scanner da kuke gani tana da matuƙar amfani ga wanda suke yin trading ɗin coins ɗin da suke kan Solana blockchain. Dev ya yi bundles ɗin large amount at a launch. Lokacin da yake launching, ya riga ya ƙirƙira, ya siya amount mai yawa. Sai aka ce waje na biyu shi ma wajen danger, aka ce dev bundle with at least 17 wallet. Sannan dev ɗin ya ƙirƙiri wallet guda 17 wanda ya tuttura wannan coins ɗin ciki. Ka gane? Sai aka ce look like the dev and all his cable but pirate buddies gonna be eating real nice. Aka ce da dev ɗin da shauran cables ɗinsa kamar kenan eating menene dai, gashi nan kamar da okay da broken aka ƙarasa ko. Nan sai aka zo kuma nan aka ce high top 10 holders. Sannan a cikin wanda suke top 10 holders ɗin akwai wanda yake riƙe da percentage mai yawa, wanda mai ya kamata ka tsaya ka kula ko. To kaga wannan comment ɗin, iya wannan comment ɗin ya kamata ka san fa scam ko ka gano scam project, tunda idan aka ce ma dev yayi. Sai kuma nan deployer. Waye deployer? Deployer shine dev kenan, wanda ya ƙirƙiri coins ɗin. Aka ce wannan address da na taɓa, wannan da na taɓa shine address ɗin wallet ɗin wanda ya ƙirƙiri coins ɗin nan. Sannan created, coins ɗaya ya taɓa ƙirƙira. Sai kuma fresh wallet. Sannan aka ce bundle, ga wajen bundle nan na ja. Ok, ga wajen bundle nan na ja, na ja wajen bundle ko bundle haka 22 wajen akwatin nan ko. Aka ce 22% ya yi bundle lokacin da ya ƙirƙire shi, wanda ya sa darajar 7.8 SOL ko. Sai yanzu abin da yake riƙe da shi, yana riƙe da 5% still held, yana riƙe da shi har yanzu bai siyar ba ko. Sannan dev hold 0.31, ok, dev hold 0.39, wanda dala 31, wanda darajar shi ya kai dala 152. Total burn, bai yi burning ɗin ko ɗaya ba, sannan bai yi airdrop ba. Sai kuma bacin bayanan dev, mun wuce bayanan dev, tunda da farko mun yi bayani akan su pricing da sauransu. Mun zo market cap, mun yi bayani akan DEX Screener, mun zo mun yi bayani akan dev bundle da wannan comment ɗin, sannan mun yi bayani akan deployer. Yanzu za mu yi bayani akan snipers da kuma early buyers. Wane ne snipers? Snipers ana nufin waɗanda suke ƙirƙirar, suke siyan tokens a lokacin da zaka ga wani zubin lokacin da ake sa musu liquidity ne, ko kuma wani zubin a pump.fun. Sannan suna siyan wannan coins ɗin ne tun daga lokacin da aka ƙirƙire shi, tun daga lokacin da aka zo aka ƙirƙire shi a pump.fun sukan siya. Wasu kuma mai sai lokacin da ake sa musu liquidity ko. To su ne snipers. Su kuma early buyers, early buyers waye kenan? Early buyers za ta iya yiwuwa fresh wallet ne. Sannan kuma mai suna siyan tokens da wuri a lokacin da shi ma ake ƙirƙirarsa. To ya kamata a ce ku gane bambancin. Wasu za ku ga su ma tun daga pump.fun ne, amma kuma wasu ba da sniper bot suka yi amfani, da normal wallet suka yi amfani. To kaga na farko aka ce snipers and early buyers. Kaga wannan wallet ɗin ta farko gashi na ja haka ko, aka sa Jeto, kaga fresh wallet ce. Sannan bought in bundle, a matsayin bundle ta siyi wannan coins ɗin, mun gane. Sannan me tana riƙe da 4.79% wanda darajar shi ya kai 1.40 SOL. Ku kula dan Allah ku gane. Sai kuma holds, yanzu abin da take holding 0.31 ne, duk ta sake shi. Sai kuma wallet ta biyu, ita ma gashi na taɓa haka, shi ma an sa Jeto, fresh wallet ce ita ma.
Wallet ta farko ta siya ne a matsayin bundles, ba wai mai siye aka yi ba, normal siye. Sannan 1.8% ne for 0.63 SOL. Yanzu tana holding ɗin 0.002, wanda darajar shi ya kai dala 1. Sai kuma wallet ta biyu, ta uku, ita ma fresh wallet ce. Kun ga kenan, da za ka je ka duba, za ka ga duka top holders ɗin duk fresh wallet ne ko? To yanzu ka ga ita ma wannan fresh wallet ce. Ita ma gashi nan tana riƙe da fresh wallet, aka ce bought in bundle. Kaga duk dev ɗin ne ya tura, babu wani magana bundle. Za ta iya yiwuwa duka wannan trap ɗin dev ɗin ne da ya ƙirƙiri wannan wallet ɗin, ya riga ya je tuttura su ciki. Yanzu duka gasu nan, idan ka taho za ka gani duka fresh wallet ne, tun daga nan gurin haka har zuwa nan gurin, za ka ga duka gashi nan fresh wallet ne. Ka gane? Bacin ka gama duba wannan abun, yanzu me ya kamata ka yi? Ka gama duba snipers da early buyers, ka ga bundle ɗin da yake kan shi duk a cikin wannan scanner, sai ka taho, sai ka tafi X ko? Sai ka tafi X ɗinsu. Abin da za ka je ka yi a X shine ka tabbatar wannan contract address ɗin da yake jikin wannan, cikin wannan, gashi nan na ja layi, yana shigen kala da wancan wanda yake ciki. Sannan kuma mai followers ɗinsu nawa, sannan yaushe aka ƙirƙiri account ɗin ko? Sannan kuma me idan suka yi posting, mutum nawa ne suke kalla? Sannan kuma suna posting akai akai, kaga minti 45 ma an yi posting, mutum 200 da wani abu sun kalla. Sannan kuma wani irin comment ake musu? Bacin duk ka tabbatar da wannan, sai abin da aka kuma zuwa kai, sai ga wannan aka ce @DigiPrince, sai ka kwafi wannan username ɗin. Sai ka kwafe shi, @DigiPrince ko? Sai ka zo Telegram. Abin da za ka yi, sai ka shiga wannan, ga wani bot nan. Ok, sai ka shiga wannan bot ɗin. Abin da za ka yi, sai ka sa X, sai ka sa X ko? Sai ka sa Digi Prince ko? Sai ka yi search. Abin da kake so ka duba a nan shine, a'a, username ɗin da aka yi amfani da ita wajen Twitter handle ɗin, an taɓa ƙirƙirar coins da ita, ko an taɓa yin amfani da account ɗin wajen promoting ɗin wani abu na scam ko na daidai. To idan ka duba, gashi nan aka ce no recycle account, ba a taɓa yin amfani da username ɗin ba wajen tallata wani abu. Sannan username history ba a taɓa ba. Sannan kuma me handle ɗinsu ya kai kwana 72 da awa 12. Kaga ɗan tsohon handle ne kenan. A misali fa duk kaga, amma wannan kana ganin wannan coins ɗin akwai matsala. Akwai matsaltsalu a kan shi, tarin matsaltsalu. Sai ka zo sai ka daɗa kalla address ɗin, kaga ya fara da D U D O U B ko? To sai ka tafi sai ka tabbatar wannan account ɗin shi ma wancan ya fara ne wannan, bara ka ga, ka gani DUBCA haka. Sai ka duba ka tabbatar wannan ya fai daidai da wancan contract address ɗin, saboda me? Kada ka je ka sai proxy contract ko? Sannan idan kuma kana so ka ga chart ɗin shi a Dex Screener, sai ka tafi haka, sai mu tafi Dex Screener. Kana so ka buɗe chart ɗin shi kenan ko? Kana so ka buɗe chart ɗin shi, sai ka taho nan gurin. In ka taho nan gurin, a nan ne za ka samu chart ɗin shi. Za ka gani tunda an ce dev ya riga ya yi bundles na wani amount mai yawa, to wannan yana nufin chart ɗinsa za ka ga gaba ɗaya ya tashi ne ba tare da selling pressure ba, wanda mai idan normal mutane ne suka siya, dole akwai wani guri da za a zo da sun ci riba a gurin, tabbas za su fita daga gun. To shi kuma dev zai ci gaba da riƙe shi ne, su ta ziga shi suna sama suna sama. Ai shi ne ma'anar a ce maka ka duba chart, ka gano chart ɗin yaya yake. Za ka gano idan chart ɗin scam ne ma, za ka gano. Ka gani? Ka ga fa abin da fa coins ɗin nan a nan gurin ya fara bugawa. Ya zo ya ɗaga har ya zo 80, har ya zo kusan 100 da wani abu. A haka da ya zubo nan gurin suka kuma ɗaga shi ya dawo 40 da wani abu. Dev ya zo da bundles ya kuma ɗaga shi har ya zo nan gurin ko? Yanzu ga shi nan sai ya kuma zuwa ya dawo 41 ko? Ko? To yanzu bacin ka duba wannan, za ka iya ka duba wani abu, sai ka zo transactions. Inda an ce maka ga bundles nan duk, ga wannan gashi nan, ka dudduba wasu bayanai masu muhimmanci. Abin da za ka yi, ka zo nan, sai ka zo wajen holders. Ka ga top 10 holders ɗin Percentage, ka gani yacce ake riƙe da shi. Kaga set up, kaga wannan da kake gani, gashi nan 2.2.2.2 ɗin nan, kusan duk set up ne wannan 2% duka. Za ka ga top holders ɗin suna da 2%. Kaga me akwai matsala kenan. To bacin ka gama duba wannan abubuwan, idan ka ga coins ɗin nan ya yi maka, sai ka shiga. Idan kuma bai maka ba, kana so ka daɗa tabbatar da wani bayanai, ga inda aka sa rug check. Za ka duba shi a rug check, saboda rug checker ita kuma za ta taimaka maka da wasu bayanai su ma masu muhimmanci akan za a iya rug pull ne ko rug pull za a taɓa. Gashi nan tana loading, zai gaya maka, sannan kuma zai baka score na risk analysis, kamar hatsarin da wannan. Ka gani ce low amount of LP providers, wanda suka ba da liquidity ɗin ba su da yawa, akwai matsalar liquidity ko. Gashi kuma aka ce launch insight anomaly found. Kaga akwai matsala nan ma a kansa ko. Idan ka taɓa, aka ce network send 10% of the supply to 18 wallet. Kaga abin da muka gani a can ko? Aka ce sun tura 10% na wannan supply ɗin coins ɗin a wallet guda 18, kamar wannan wallet ɗin da kuka gani, da muka gani, na nuna muku, na ce muku bundles ɗin ya buɗe wallet guda 17, ya tuttura coins ɗin. To kaga a nan ma rug checker an gaya maka. Wannan wasu additional wannan ne. To nan in kana so za ka yi ta bi har ka ga community mai mutane suke cewa a kan shi, bullish ne ko bearish. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo namu. Na yi muku bayanin dama akan Trenches Scanner saboda me na san tana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Idan ka ji daɗin bidiyon mu, shine kai mana liking kuma kai mana subscribing, sannan ka yi share saboda 'yan uwana wasu su amfana. Sannan abin da nake wannan daga ƙarshe, gaskiya ban yarda mutum a ce mana downloading ɗin bidiyo ɗinmu ba. Idan baka fahimta ba, ka kalla, ka kuma kalla, ka kuma kalla. Sannan idan kana da tambaya, ka yi mana tambaya a comment sections, ni kuma insha Allahu zan zo na yi amsa maka. Idan kuma me ka ga wannan, akwai WhatsApp channel ɗinmu, ka bi ka yi tambaya a cikin wannan WhatsApp channel ɗin tamu. In Allah ya yarda zan zo na amsa muku. Na gode.